Ma'aikaciyar banki ce ta nemi da ya saka hannun jari a bankin da take yin aiki na zunzurutun kuɗi kusan naira biliyan 5. Ma'aikaciyar banki ce ta nemi ya saka hannun jari a bankin da take yin aiki na kusan naira biliyan 5. Yawancin mata waɗanda suke irin aiki a bankuna daban-daban sukan samu irin wannan ƙalubale na a ba su target, a ce ana so su kawo wannan target ɗin. Su kuma ganin idan sun kawo wannan target ɗin, maybe sukan iya samun ƙarin matsayi ko ƙarin albashi ko ma dai wani abun na daban. To yakan saka su bi kowace irin hanya wacce suke ganin za su iya bi domin ganin sun samu wannan target ɗin da aka ba su. Matar aure ce wannan, tana da miji, ma'aikaciyar banki ce, amma saboda banki ya ba ta wannan target ɗin na cewar ana so ta cinye wannan target ɗin, shi ya sa ta je ta nemi wani bawan Allah wanda ta nemi da ya saka hannun jari a bankin da take aiki na zunzurutun kuɗi har kusan naira biliyan 5, wanda shi kuma yake ganin cewa ba shi da buƙatar ya saka kuɗi a bankin da take yin aiki saboda shi wadatacce ne, kuma yana da abubuwan yi da yawa waɗanda ba sai ya saka hannun jari a bankinsu ba, zai samu abin da yake samu. Kafin na shiga baku wannan labarin, kamar ko da yaushe, idan wannan ne karinka na farko shigowa cikin wannan gida mai albarka mai suna Gidan Ɗan Ligido, ka yi mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin da zarar mun ɗora sabon shiri ko kuma in ce mun ɗora sabon bidiyo, za a sanar da kai. Rubutaccen saƙonku, comment, yana da matuƙar muhimmanci domin muna so mu dinga jin ra'ayoyinku dangane da ko dai ba da shawara ko wani gyara da kuke so mu yi ko kuma sada zumunci. Kamar ko da yaushe a kowane bidiyo na nake cewa yawancin labaran da nake kawo muku ba ƙirƙirarren labari ba ne na ƙanzon kurege, ba content creator ba ne, labari ne na gaskiya wanda yake faruwa da al'umma barkatai. Muke ɗauko shi mu gaya muku a cikin wannan gida domin nusantar da al'umma da faɗakarwa da kuma gyara kayanka wanda aka ce bai zama sauke mu raba ba. Kamar yadda na ce muku, ma'aikaciyar banki ce aka ba ta target, take so kuma ta ga cewa ta cimma wannan target ɗin da aka ba ta. Ta nemi bawan Allah nan ya saka zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 5, wanda ta jajje, ta jajje, ta jajje, gaskiya ya ƙi yadda ya saka. Sai daga baya take ce mai ya saka, ai ko me ita za ta iya masa, duk abin da yake so za ta yi masa. Sai ya ce, "Komai kika ce fa?" Ta ce eh, da abin da yake buƙata za ta yi masa. Alhalin shi bai san cewa tana da aure ba, kuma ba ta gaya mai tana da aure ba. Duk da shi bai mata kallon cewa tana da aure ba a wannan lokacin. Lokacin da za ta fito daga gidan mijinta, abin da ta gaya masa, akwai inda aka tura ta aiki wanda za ta yi kwana 2 zuwa 3 kafin ta dawo. Kuma normally dama kun sani kamfani yakan iya irin wannan, ya tura mutum wani guri ya je ya aiki, idan ya gama ya dawo. So mijinta sai a ran shi dai ya yarda bai yarda ba, sai ya sa yake ganin gaskiya shi bai yarda da ita ba, ya kamata a ce ya bibiyi matarsa ya ga cewa inda ta ce mai za ta je ɗin nan ta je ne ko kuwa. To, mu koma baya. Shi wannan bawan Allah wanda aka nemi ya saka zunzurutun kuɗi kusan kimanin naira biliyan 5, sai ta ce mai, da ta ce mai za ta iya yi mai komai, to Sai ya kawo mata buƙatarsa ta ɗa namiji da mace. Nan take kuwa ta amince. Suka je suka kama hotel mai tsada, inda da shi da ita kusan sun yi kwana ɗaya a cikin gurin, suna sheƙe ayarsu tare da ita. So bayan ba su san cewar wannan miji nata ba yana nan yana ta bibiyar cewar ya ga inda matar shi take. Shin garin da ta ce mai za ta je nan ta je ɗin? Idan ta je ɗin kuma tana ina? Duk za a iya gani. So da ya yi tracing ɗinta, sai ya gano cewar ba ta je ma can inda ta ce mai za ta je ɗin ba, tana ma state ɗin da yake dai state ɗin da suke garinsu dai a nan take, kuma tana wani hotel. Yana ya cika da mamaki, yana ganin anya kuwa matar shi za ta iya aikata haka? To amma sai suka je. Bayan sun je, har yake gaya wa shi wanda ya tracking ɗin cewa, "Ka tabbata kuwa wayan matata da muka yi tracking a nan take, a nan ɗakin?" Ya ce ƙwarai. Ya ce ai babu wani shakka ne ma, guarantee tana ciki. Ya ce, "Ka tabbata?" Ya ce ƙwarai kuwa. Sai suka zo suka yi knocking. So bayan sun yi ƙwanƙwasa, farko shi mijin ne, wannan mijin cikin ɗakin ne ya amsa cewar waye? Sai ya ce masa room service ne. Sai ya ce ya yi haƙuri, ya zo ne zai canja musu bedsheet. So kuma haka suke yi wa kowane kwastoma saboda jin daɗin kwastomomi. Sai ya ce to ɗan bashi 'yan mintuna. At least sun ɗauki 'yan mintuna kafin ya zo ya buɗe. Yana buɗewa sai suka danna ƙofar. Su biyu ne dama. Su uku ne at least. Ɗaya da kyamara yake. Dama duk inda zai je shi wanda ake ba irin wannan aikin yana tafiya da kyamara ne. Shi ya sa duk abin da ake yakan zama yake fitowa fili, amma wani lokacin ana blurring ɗin fuskar shi wanda aka kama, wanda ake tunanin ba shi da wani laifi, saboda privacy. Ana rufe yanayin fuskarsa, ba za ka gane waye ba. Amma abu ne, labari ne na gaskiya wanda ya faru. So bayan sun shiga, sai ya ga matar shi a kan gado ba kaya, amma ta rufe jikinta da bargo. Sai yake cewa, "Wance, ya ke da kika ce min za ki tafi guri kaza, ya na ganki a nan gurin? Haka za ki yi min? Ashe dama abin da kike yi kenan a bayan idona, kina cin amana ta. Yanzu me kike yi a nan gurin?" Sai shi wannan bawan Allah da aka kama su tare sai yake cewa, Allah afuwa, ya za su shigo kawai yana tare da mace a ɗaki in privacy ɗinsu, kuma ya zo yana musu irin wannan tambayoyin? Waye shi? Sai ce, "Ni kake tambaya waye? Ni kake tambaya waye? To ni mijinta ne." Sai ce, "Mijinta?" Ya ce ƙwarai mijinta. Ya ce, "Wallahi bata gaya min tana da aure ba. Bata gaya min tana da aure ba ai. Bata ce ma tana da aure ba." Ya ce eh, shi bata ce mai tana da aure ba. To sai ake tambayar ta meye dalilinta, meye mijin ya mata, shin baya gamsar da ita ne, ko kuma baya bata kuɗi ne, ko kuma a'a akwai wani dalili da ya sa har ta zo ta aikata wannan abu. Sai dai kawai haƙuri take bayarwa, tana cewa ya gafarce ta, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri, ya yi haƙuri ya yafe ta, ya yi haƙuri ya yafe ta. Sai gayan shi da aka kama su da shi, shi ma yana da aure. Sai yake cewa ya kamata a daina ɗaukan wannan bidiyon saboda shi yana da aure. Idan matar shi ta gani fa zai samu matsala. Kuma shi ba ya yi wannan abun ba ne da yana sani, tunda bata gaya mai cewa tana da aure ba. Sannan kuma ta nemi ya zo ya saka hannun jari ne a bankinsu. Ya ce, "Ka san nawa na saka a bankinsu? Ka san nawa na saka?" Saboda kuɗi ne masu nauyi da yawa. Ya ce, "Ka san nawa na saka? Ba ni da niyyar in saka ko ƙwandala, amma ita ta dinga convincing ɗina akan cewar na saka kuɗi a bankinsu. Tun dai lokacin da ba na so, har ta nuna cewa za ta iya yin komai akan ta ga ta cinye target ɗinta. To dalilin da ya sa muka yi magana da ita, ta nuna min ba matsala, har ma muka zo nan inda kuka zo ku same mu. So shi yayi ne da yardarta, kuma bai san cewa tana da aure ba. To at least dai wannan shine abin da ya faru a wannan labarin. Yana da kyau 'yan uwa da Allah mu dinga kiyayewa. Mu kiyaye, mu kiyaye. Idan wannan ne karinka na farko, kai mana subscribe, kai mana sharing. Muna buƙatar rubutaccen saƙonninku, comment, domin yana da matuƙar muhimmanci.